Mommy, wayanki fa yana ringing. Maybe ma Daddy ne yake kira.
Waya kuma?
Eh, maybe ma Daddy ne yake kira.
To, bari in zo in duba.
Kai, dama haka Mommy take da kirki?
Ai baka ga komai ba ma tukun.
Allah.
In dai Mommy ce.
Allah sarki. La ilaha illallah. Na ji daɗin abin da ta yi min sosai, ta karɓe ni. Bi wallahi ban taɓa tunanin za ta yi min. Amma tsaya, wai yayi wannan abincin? Kin ban daɗi da ci.
Ni ne.
Ki kika yi?
Eh mana.
Kai haba.
Da gaske.
Kai, gaskiya na ji daɗi sosai kuma na yi dace. Domin ga Mommy tana da kirki, ka ke kuma kin iya girki. Haka nake so. Yanzu na zo na ganki, na ji daɗi sosai.
Shikenan sweetheart, amma zan samu dama zuwa gobe mu je shopping haka.
Gobe, gobe, gobe. To shikenan. Zan duba na gani sai in zo ɗauke ki ko?
Ok, to shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu.
Yauwa, don ba na son ranki ya ɓaci. Domin ina son abin da kike so.
Ai shi yasa nake son ka ne.
Allah ko? To shikenan. Bari mu ci. Sai mun yi magana, ki gaida Mommy, kin ji? Ki ce ina gaishe da.
Yauwa. Yanzu bari in je, yanzu na san Habu Sarki yana can shago yana
Dakata, dakata mai gida. Dakata. Naga ka ajiye 500 ka kama hanya da ka tafi.
Wai yanzu ke saboda Allah da Annabi me yasa ba kya sa tsoron Allah a cikin zuciyarki ne?
Da tsoronka nake ji. Tsoronka nake ji na ce za ka ban 500, 500 fa, ka kalle shi ka sake kallon shi, 500 wai kuɗin cefa ne. Ga Sadiya nan 700 kuɗin cefa ne. Yanzu me na ci da 500? Me na yi da shi? Me na buƙata da shi? Me na taimaki yan uwana? Me wani ya zo guri na na ɗauka na bashi? Me na yi da 500? Ka gaya.
Ki daina haɗa kaina da sauran mazaje. Yanzu idan ni sana'ar askin nan da nake, sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko ya kasa nan zan zo in ci da ke. Yanzu ki gaya min, kaf faɗin anguwan nan wannan mai aski ne yake ajiye buhun shinkafa?
To mai gida, tattari buhun shinkafan ka ka cinye. Kaji, ka cinye buhun shinkafan ka na ce. Ya haka kana ta cika ni buhun shinkafa, buhun shinkafa? Kai kaɗai ne kake ijiye buhun shinkafa a anguwan? 500 ka ijiye, balle ma buhun shinkafa. To ɗauka ka cinye shi haka. Ɗauka na ce, ka zauna ka cinye. Kullum a haka zai ƙare a tsiya. Kullum babu babu, matsiyaci. Ka Allah wadare da auren matsiyaci.
Kai, gaskiya Halima ƙawar nan taki tana da kirki wallahi. Ki duba yadda ta karrama mu da muka je gidansu.
Wallahi ai ni da ita akwai amana sai ta
Gaskiya ki ƙara riƙe ta hannu biyu wallahi, tana da kirki gaskiya.
To shikenan, ba damuwa insha Allah. Amma sweetheart, akwai wata magana da nake so in gaya maka. Dama bikin ƙawar nan ta Safara'u, to shine ya zo ranar Friday za a yi dinner, kuma ban san atamfar da zan je gurin dinner ba, sai yasa na ce bari in gaya maka.
Haba Halima, shikenan karki damu, goben Allah da inda zan zo zan taho miki da ita. Ko miki da ita.
To shikenan, ba damuwa sweetheart, Allah ya kai mu.
Amin. Bari in zo in tafi, kin ga ga rana kuma ga lokaci yana ta.
A gaskiya sweetheart, tun yanzu ba gaskiya.
Karki.
Ki damu, gobe zan dawo insha Allah.
Shikenan, ba damuwa, Allah ya.
Ki gaida mom, na gode.
Shikenan, bye bye.
Bargo.
Oga.
Ɗan small.
Oga.
Tsidugu.
Oga.
Aikinku yana kyau. Ga kadarori an samu kuma lafiyayyu waɗanda za a ƙari da su. Bargo.
Oga.
Ka bi su ɗaya bayan ɗaya.
An gama.
Ka karɓo mana jawalolin mahaifansu don mu samu mu kira su.
Biyan da ka ce, oga.
Ina jiran ka.
Zan tambaye ka, wannan son wasa. Amma na lambar mahaifinka.
Maraya ne ni, ban da kowa.
Kwan ba ya ce ina ma magana kana mun maganar marai ne. Kai kuma fa?
Lambar riga ce da zan rinka yawo da ita, ko hula ce da zan rinka yawo da ita, bare in rinka nuna muku? Kuma lambar ba kuɗi ba ce bare ku ce a aljihu na saka nake yawo da shi.
Kai!
To kuɗi ne lambar da zan rinka yawo da shi bare in saka a aljihu in rinka yawo da shi idan kun tambaye nan ba ku?
Ka san a ina kake? Ka san a ina kake? To yanzu wallahi wallahi zan yanka ka yanzu a wajen nan. In za ka sassauta murya ka kai mun magana, ka sassauta.
Kai, lambar mahaifinka nake so.
To, lamba. To, san baka. San baka. 070 07 6 6 2.
Oga, ina jin wannan fa faran kama yake yi.
Allah gafarawa, faran kama ake cewa, farfadiya ake cewa.
Wallahi ba faran kama ba, ko farfadiya yake, dole ka mahaifinka ya kawo min kuɗin fansa. Ku ɗauke shi, ku kai shi duhuwa inda muke ajiye baki in sun yi irin haka.
Alaikum salam.
A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ana ji na ƙoshi.
Eh, ina jin sallama ka na gane muryar.
Ai ni dama in na tuna ki duk yunwar da nake ji shikenan sai in ji na ƙoshi.
Allah!
Kin san kuma wani abu?
Yanzu ko da a ce kwana 2 baka ci komai ban ka tuna ni ke ne ka ji ka ƙoshi.
A ba wa yake zancen kwana 2, ai ko shekara da shekaru zan yi in dai zan tuna ki to zan ji na ƙoshi. Kin ji sai na daɗa jin na ƙoshi saboda wannan ɗan tarin da kika yi kawai.
Ka ƙoshi.
Ana bikin kaza fara a samaniya, ga kunkuru kasa jibga ya zuba kwalliya. Kira yake wa za ya kai shi samaniya, ko ma taɓo ka kule cikin babbar giya. Batu na Tahir ne nake investment, maza da mata duk ku zo don kwalliya. Leshi a tamfa har da shadda kunjiya, har ya duka 'yan zamanin mu gaba ɗaya. Kayan mu ga sauƙi da kyau ga juriya, ma'aikatan mu suna kulawa kunjiya. Kantin Kwari lambar mu 19 kunjiya. Amana House za ku zo ku yi turjiya. 08033744446 ga 9 kunjiya.
Tahir Investment, inda muka yi la'akari da bukatunku wajen samar da atamfofin nau'in Golden, Metro, Imperial, Unique, Two-Tone da Multicolor atamfa masu kyawun zayyana ga inganci, leshina na zamani da materials kala-kala ga kuma shaddoji na fita kunya, dukansu manya da ƙanana.
Don sayan ɗaiɗai ko sari, tanadin kayan sallah na iyali, ankon biki ko suna, sai ku garzaya Tahir Investment da ke lamba 19 Amana House ko a mu da ke BU1 gidan ɗan Zita IBB Way ko a lamba 10 da lamba 15 ginin Ganduje da ke filin parking ko a lamba 13 gidan Inuwa Mai Mai, dukansu a kantin Kwari. Tahir Investment Nigeria Limited.
A inganci da zayyana
ba mu da na biyu.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata ku zo ku sai kayan zamani. Haɗa da samari ku zo akwai kayan zamani. Da 'yan kwali dukan ku sai ku shigo zamani. A Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaddodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara dinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce. Wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ja ne kina ɗaɗana.
Yawa ta ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Yanki gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan.
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto. Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatan mu masu kulawa ga.
Wallahi ƙarya kike.
Ya dai?
Ka ji malam, wai ka ji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan. Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata sai a baki wata.
To na ban mata.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh.
Nawa ne farashin ta ne?
5,000 ne.
Dubu
Ki biya.
To, yanzu ga wannan a ajiye sai in je in kawo cuku. Wannan ɗin nake so gashi.
A haɗa ajiye, zan je gida in dawo sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun haɗa da mai lamba 10 zuwa lamba 11, Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852, ko lamba 19 Amana House, kantin Kwari. Lambar waya 08032077507, ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu, gidan Inuwa Mai Mai, daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.